A yau labaran namu guda huɗu ne a cure inda za mu kawo muku shi, inda da ɗumi-ɗumi wato Libya ta kori baƙin haure 'yan Nijar har su 415. Sannan kuma za mu kawo muku wani labari na ɗan Nijar da yake cikin kurkuku a Libya har shekara da shekaru, inda yau ya yi magana. Sannan muna ɗauke da wato nasarar da sojoji suka samu a bakin gaɓan Nijar. Sannan a sannan za ku ji alherin da ya samu Nijar ɗin, inda Lamizan ya buɗe gidan wasanni a Nijar, inda yanzu daga Nijar zuwa ƙasar waje za a dinga ɗaukan 'yan wasa. Sannan muna ɗauke da wato maganganun da Buba ya yi bayan ya fito wato daga gidan yari, inda Mari ta kai shi ta baro shi. To yanzu dai ya fito, inda ya dinga wasu irin maganganu, shi ma dai duk za mu zo mu gaya muku a cikin wannan labarin. Ga kanin labaran namu. A idan ba za ku manta ba, mun kawo muku wato shari'ar da aka yi wato da Bube, inda wata wato mata mai suna Mira Jibrin ta kai shi wato kotu, inda ya ci mata zarafi da zage-zagen irin dai abubuwan da yake, inda aka kai shi can ya yi wajen sati ɗaya yana can. Tunda yana can ɗin yana turo saƙo wa al'ummar Annabi da kuma mutanen Nijar da cewa a bawa Mira Jibrin haƙuri, irin abubuwan da ya mata ya san ya yi kuskure, inda jama'a aka yi gangami ana ta yi masa addu'a kuma ana ba Mira haƙuri akan irin abubuwan da shi wato Bube ya yi mata. To alhamdulillah dai Buba ya fito, inda ya yi alƙawari cewa zai ci gaba ma da yi mata bidiyoyi kala-kala wanda zai dinga ba ta haƙuri. Sannan kuma ya umarci wato jama'a masoyansa cewa su ma su dinga yi wa wato Mira haƙuri, a dinga ba ta haƙuri, sai a dinga ci gaba da yi masa addu'a kuma Allah ya kare. To wannan dai shine irin abubuwan da suke faruwa. Can sai muka ga yau yau ɗin nan wani bidiyo ya ɓulla, inda wato shi Bube ɗin ya yi wasu maganganu, kai daga ji ka san da ita Mira ɗin yake, inda yake shagube yake yin maganganu. Za mu sawo muku bidiyo a ƙarshen wannan wani. A rahotonmu na gaba, rahoton ne mai taɓa zuciya, inda wani ɗan Nijar da ke gidan yari, wato wanda yake can a Libya, ya aika da wani saƙo a Nijar ɗin, inda yake neman agaji. Matashi ne ɗan Nijar mai suna Ali, ɗan asalin Agadez ne, wanda ke tsare a gidan yari a Libya, ya aiko da saƙo ta sirri yana neman a kai ƙorafinsa ga hukumomin Nijar. A cikin saƙonsa nasa ya bayyana cewa sun shafe shekara da shekaru suna zaune a gidan yari, kuma jami'an ofishin jakadancin Nijar sun kai ziyara tare da wato ɗaukar bayanansu, amma har yanzu kusan makonni 3 sun wuce ba tare da sun ji wani sabon bayani ba. Matashin ya roƙi hukumomi da su taimaka wajen duba lamarinsu cikin hanzari kuma a samu musu mafita su dawo gida. Masu wannan ma ya ishe su kawai a ma bari su dawo gida. Shi yasa muke gaya muku ku dinga haƙuri da sana'a ko yaya take a gida, tafi wannan ka dinga fita ɗin a dinga wulaƙanta ka da sauransu. To da fatan dai matasanmu za su ji wannan rahoto da muke kawowa. A sai kuma rahotonmu na gaba, wanda muka ce muku Libya ta kori bakin haure har su wato 415 zuwa gidan yari. Lallai hukumar yaƙi da shige da fice na Libya tare da haɗin gwiwar rundunar sojin ƙasar sun mayar da wato baƙin haure har guda 415 daga wato kudancin Libya zuwa Nijar ta filin jirgin Barak Alshati. Lallai mahukuntan Libya sun ce matakin na ɗaya daga cikin ƙoƙarin ƙarfafa wato tsaro da kuma rage shige da fice ba bisa ƙa'ida ba na ƙasashe. Sa kullum muke wayarwa Da matasa kai cewa a koyi sana'a, a koyi sana'a, sana'an nan kuma a dinga yin haƙuri da ita, a dinga yi da ita a gida. A dinga haƙuri ana yin sana'an nan a gida saboda shine kwanciyar hankalinka. Ka je kana ta guje-guje har ma a samu rayuwarka ko kuma wani abu, a je a rufe ku, a yi muku wasu abubuwan dai da ma ba su kamata ba, wanda kai ba za ka so hakan ta faru da kai ba. Yanzu dai jibe su yadda aka tara su kamar awaki, ana ci musu mutunci, wai kuma a haka gobe za su koma. A dinga haƙuri ana ɗan yin sana'a a cikin gida ya fi da wani. A lallai Nijar ɗin ta shiga sahun wato manya-manya, tunda yanzu daga Nijar ɗin za a dinga zuwa ana ɗiban wasa ko suna tafiya su ma can wato ƙasashen waje, inda za su dinga gogawa da manya-manyan wato 'yan ƙwallo da dai sauran wato wasanni na al'adu, inda wato Prime Minister wato Ali Lamine Zeine ya je ya buɗe wannan waje da shi da jigajigan gwamnati. Kamar yadda kuke gani, an gudanar da bikin ne a gaban jami'in Council of wato Safeguard Homeland, wato mambobin gwamnati da manyoyin baƙi, da ciki har da ministocin matasa da na al'adu, wato Sidi Muhammad. Wannan aikin, wanda ya samo asali daga haɗin gwiwa tsakanin ma'aikatan matasa, wasanni na al'adu, wanda za a ce masa mai suna AMB, ya ƙunshi filayen wasanni na Maracana da ƙwallon kwando, handball, volleyball da kuma sauran. Lallai hukumomin birnin Niamey sun bayyana cewa wannan sabon fili zai taimaka wajen bunƙasa harkokin wasanni, gano da arzikin matasa da ƙarfafa haɗin kai na al'umma a wannan birnin da kewaye. Sannan muna ɗauke da ci gaban da ake ta samu a ƙasar Nijar. Wato rundunar tsaron wato Nijar na ci gaba da nuna jajircewa tare da faɗaɗa ayyukanta na kare ƙasa da ƙasa don tabbatar da tsaron ƙasa. Rahotannin ayyuka na tsaro wato a makon gidan wanda wato gidan TV wato RTN ya wallafa ya nuna cewa ana samun gagarumin nasarar aiki da ta'addanci a yankuna takwas na ƙasar. A cewar rahotannin, daga ranar 3 zuwa 15 ga watan wannan Mayu, rundunar wato tsaron sun yi nasarar fafatawa inda suka kashe aƙalla 'yan ta'adda 70 tare da kama wasu da ake zargi da wallafa aikin ta'addanci. Haka kuma an ƙwace manyan makamai da harsashe da man fetur, magunguna, tare da wato ƙona wato babura da wasu dai ababensu na amfani da kayayyakin amfani su. Lallai rundunar sojan tsaron ƙasar sun sake wato sun sanya ido wato tare da kai rahoto cikin gaggawa idan sun ga duk wani abu da ya sanya shakku da kuma rashin kwanciyar hankali, da mun ƙarfafa haɗin gwiwa wajen tabbatar da tsaro a ƙasar. To masha Allahu, masha Allahu, wa'annan labarai idan ba za ku manta ba, mun kawo muku labarin yadda Bubi ya saki sabon bidiyo akan wato Mari Jibrin. Sannan muna ɗauke da wani abun al'ajabi da ya faru da wani wanda yake kurkuku a Libya, ɗan Nijar ne, wanda ya fito ya ce a sanarwa da jama'a. A irin abubuwan da suke cike, ce a sanarwar da jama'a suna nan yanzu a cikin kurkuku, inda ya ce jami'ai ma sun zo na kuma Nijar ɗin, amma har yanzu sun ce za su je su dawo, har yanzu dai ba su je sun dawo ba, inda ya ce yau suna cikin wato kurkuku shekara da shekaru ba a fito da su ba. Lalle wannan abin duba ne. Muna ɗauke da kuma labarin kunji yadda ta faru, wato wani filin bal ɗin nan da na wasanni da aka buɗe wanda Ali Lamine Zeine ya jagoranta. Sannan kun ji kuma nasarorin da 'yan sanda da sojoji suka samu wajen daƙile ta'addanci a Nijar. A so ku ci gaba da bibiyar mu, za mu ci gaba da kawo muku yadda muke kawo labarai ɗaiɗai. Wannan labari haɗe shi muke yi saboda mutane su san labari ne na rana.
Inda muke kawo, inda muke zaɓar labarai masu jan hankali, muke cure su waje ɗaya. To don haka ku yi mana fartaje, ku mana like, ku mana share, saboda irin ƙoƙarin da ake yi wajen kawo muku irin waɗannan labarai ku saurara. To mun gode, mun gode, sai kuma zuwa gobe za ku iya samun wannan labari a wannan channel. Mun zo da sababbin labari, su ma za mu cure su don mu kawo muku su, su ma ku ji wacce irin waina ake soyawa a Nijar da kuma Sahel ɗin da kuma sauran sassan ƙasa.